Jerin annabawan Allah, labarin annabin Allah Shith, mafarin kiɗa, zina da fasikanci. Annabin Allah, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yana da ɗan da ya sa masa suna Shith ko Sheth. Shith kyauta ne daga Allah da ya ba wa Annabi Adam bayan rasuwar Habil. Kamar yadda muka sani, Habil salihin ɗa ne na Adam da Hawwa'u. Bayan rasuwarsa, Annabi Adam ya yi baƙin ciki sosai, sai Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ɗa Shith. Shith ba salihin ɗa ba ne kawai, annabi ne kuma manzo ne. Shith ya kasance mai biyayya ne kuma mai bin umarnin mahaifinsa ne Adam salam. To bayan rasuwar Annabi Adam, sai Shith ya zama yana jagoran 'yan uwansa gabaki ɗaya, yana musu hukunci da adalci, kuma yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ga haɗin kansu ya ci gaba. Yana tunatar da su Allah da kuma sharrin shaiɗan da kuma alƙawarin shaiɗan da ya yi a kansu. A wani ɓangare kuma, ɗayan ɗan Annabi Adam da ake kira Ƙabil, Ƙabil ya kasance yana da girman kai da jiji da kai. Da ya fahimci matsayinsa tsakaninsa da ɗan uwansa Shith, sai ya yanke hukuncin barin ɗan uwansa Shith da zuriyarsa, ya ɗebi zuriyarsa suka koma can wani wuri mai nisa. Ko da yake zuriyar Ƙabil sun fi na Shith yawa. Wani abin lura kuma, kafin rasuwar Annabi Adam duka sun kasance suna rayuwa ne akan duwatsu. Ƙabil kuma bayan rasuwar Annabi Adam sai ya komar da zuriyarsa kwari da fili suna zaune a can. Abin lura na biyu kuma shine 'yan matan ɓangaren Ƙabil sun fi mazan kyau, yayin da mazajen ɓangaren Shith salam su kuma sun fi matayensu kyau. Ci gaba da labarinmu, sai Allah ya saukar wa Annabi Shith wahayi akan ya haramta musu mu'amala da jama'ar da suka nisanta da su, ai suka gudu daga barinsu. Shaiɗan bai taɓa daina makircinsa. Ana nan ne fa shaiɗan ya tafi wurin maƙeri a matsayin yaron aiki cikin halittar mutum kyakkyawan saurayi. Suna cikin aiki da maƙerin, sai wata rana ya narka ƙarfe ya ƙera sarewa. Ya shigo cikin mutanen Ƙabil ya fara busa wannan sarewar, sai ya ba da sauti. Su kuma lokacin ba su saba da jin kowane irin sauti ba. Da haka suke taruwa a wurin da shaiɗan ke busa wannan sarewar, suna saurara suna jin daɗi. Ana nan ana nan, shaiɗan ya ƙera ganga sai ya zo yana bugawa, su kuma suna jin daɗi. Ya ƙera ƙarfe yana bugawa da algaita da sauran kayan kiɗa yana sarrafa su a wurinsu. Kun san yanayin tabi'a ta gangar jiki da sauti. A duk lokacin da ka tsaya sauraron sauti ko kiɗa, sai gaɓoɓin jikinka su nemi su dinga motsawa. Da haka ne mutanen Ƙabil suke taruwa duk yammacin Asabar suna sauraron wannan sauti na shaiɗan, har ya kai su ga yin rawa. Ana nan har suka kusan mamaye sauran ranaku wajen jin kiɗa. Zunubi kenan na farko da aka haɗu ana yi tare da mata da maza. Shaiɗan bai tsaya haka ba, sai ya koma kuma wajen matasan Annabi Shith ya fara saka musu shakka, kokonto da jayayya cikin umarni da hukuncin Allah, na cewa to me zai sa Allah ya haramta musu haɗuwa da 'yan uwansu bayan da tare suke? Ta ya za a yi ya hana su su yi mu'amala? Wani irin zunubi 'yan uwansu suka aikata haka? Wata rana sai matasan ɓangaren Annabi Shith suka zo giftawa ta shashin su Ƙabil, sai suka ji sauti daga nesa yana tashi, suka matso kusa, suka ga maza da mata tare ana rawa ana jin waƙa tare. Duk da dai su ba wai sun zo da niyyar aikata abin da 'yan uwansu ke aikatawa ba, sai dai shaiɗan ne ya janyo su wurin. Can kuma sai suka kamu da kyawun matan ɓangaren Ƙabil. Kamar yadda muka faɗi a baya, matan ɓangaren Ƙabil suna da kyau, yayin da mazan Annabi Shith sun fi matansu kyau. Da matasan ɓangaren Annabi Shith suka kusanci inda ake rawa da kiɗan, sai matan ɓangaren suka ga matasan. A nan ne suka fara tabarruj, wato bayyana tsiraici domin su birge. Can suka haɗu duka aka ci gaba da saɓon Allah. Saɓo na biyu sai zina ya shiga. A nan ne fa suka fara zinace-zinace. To ‘yan uwana, kun ga matakin shaiɗan bai fara musu da shirka ba da farko.
Don kar su gano makircinsa, sai ya fara musu mataki bayan mataki. Da matasan suka koma garinsu, suka laburta wa sauran 'yan uwansu abin da ke faruwa a inda suka baro, sai sauran 'yan uwan suka fara ƙaruwa zuwa wajen kaɗe-kaɗen har suka yi yawa. Annabi Shith kuma ya ci gaba da musu gargaɗi game da zunubin da suke aikatawa har zuwa lokacin rasuwarsa, ya miƙa shugabanci ga ɗansa Enos. Bayan shi sai Kan'an, bayan shi sai Muhallal, bayan shi sai Jarud, kuma bayan shi sai annabin da Allah ya ambata a Alƙur'ani, Annabi Idris. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani: wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kuma kada ku bi zambiyoyi, ai hanyoyi da takun shaiɗan, lallai ne shi a gare ku maƙiyi ne bayyananne. Sura ta 2 aya ta 208. Wassalamu alaikum.